Ci da yawa yana kawo kasala, yana kawo mutuwar jiki, yana kawo yawan mantuwa. Cin abinci da yawa duk yana haifar da irin waɗannan abubuwa. Sannan yana barazana ga lafiyar ma mutum. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mutum ya kasa cikinsa uku. Kashi ɗaya ya ci abinci, kashi ɗaya ya sha ruwa, kashi ɗaya ya bar shi don ya yi numfashi, numfasa. Ya ce in lomar da za ta tsayar maka da cikinka ta ishe ka. An gaya, an ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin wani mutum kafiri ne, yana da bala'in ci, da ya musulunta sai aga ya rage ci. Aka zo ake ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa innal mu'mina ya'kulu min mi'an wahid wal kafira ya'kulu min sab'ati am'a. Mu'mini ta hanji ɗaya yake ci, amma kafiri ta hanji bakwai yake ci. Wato cin sa ya ninka na mu'mini gida bakwai. Saboda haka mutumin da yake mai yawan ci, wanda yana cikin hatsara da yawa, hatsari ga lafiyarsa, hatsari ga tunaninsa, hatsari ga kazar-kazar ɗinsa ma sai ya ragu. To wasu malamai suka ce wannan addu'ar za ta shiga cikin wannan ma'anar. Wato yana neman Allah tsare shi da yawan cin abincin da zai kai shi ga irin wannan yanayi. Duka wani abin da zai sa mumini ya samu kasala, kasalar da za ta hana shi bautar Allah, za ta hana shi ambatan Allah. Idan ya rasa bautar Allah da ambatan Allah kuma tare da shi, to waswasi kuma zai yawa a zuciyarsa. Duk sanda aka ce mutum mai ƙarancin ambatan Allah ne, to zaka same shi mai yawan waswasi ne. In aka ce waswasi, ba wai ka riƙa abu kana jin kamar baka yi ba, ba wai kawai shi ake nufi, saƙe-saƙe. Saƙe-saƙe, shedan zai ta saƙa masa wasu abubuwa, ya yi ta wani irin tunani, wani lokaci tunani mara kyau wanda zai cutar da shi ya cutar da waninsa. To idan ya zanto rashin yawan ci zai jawo masa kasala da mutuwar jiki da bacci, za a samu ƙarancin ambatan Allah tare da shi, za a samu ƙarancin bautar Allah tare da shi. To idan aka samu ƙarancin bacci da aka samu ƙarancin ambatan Allah da yawan bacci, to kuma daga lokacin shaidan shi kuma ya samu ƙofa, shi kuma zai saɗaɗo ya ta yi wa mutum waswasi iri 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 a zuciyarsa, ya sa masa saƙe-saƙe da tunani na banza a zuciyarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari daga wannan. Don haka ma'anar wa min nafsin la tashba duk za ta ɗauki waɗannan ma'anu.